Wannan gasa gaskiya, ko in ce wannan wasa da za a yi tsakanin Real Madrid da Barcelona, wasa ne zai ja hankali matuƙa da gaske. Kowa ya san irin yadda adawa da ƙiyayya da kuma wato gwagwarmaya da ake sha duk lokacin da aka ce za a yi wannan wasa na El Clasico. A wasan da dai aka yi na zagaye na farko a League, mun ga yadda Real Madrid ɗin ta caskara Barcelona, to kuma a can gida Bernabeu. To yanzu Barcelona tana ganin dama ce da za ta fanshe wannan duka da aka yi mata. Sannan abu na biyu kuma, Barcelona ka duba a league su suke leading da maki 4, wanda Hans Flick mai jagoran yana ganin dama ce da zai ƙara wato ɗorawa. Kasan duk lokacin da aka ce za a yi wasa Barcelona da Madrid, abubuwa da yawa ake kalla, ya performance, ƙoƙari kenan na 'yan wasa, ya kuma su kansu masu horarwa suke, wanda daga nan za ka ga an fara nuna watakila coach yana ƙoƙari ko baya ƙoƙari. Bara Real Madrid ɗin ta sha kashi a gurin Barcelona da shi 5-2 wanda aka yi a Saudiya. So kuma yanzu Madrid ɗin za ta ga cewa gaskiya ba za ta bari a ci gaba da dukanta haka ba. Idan ka ɗauko wasanni guda biyar da suka gabata tsakanin Madrid da Barcelona, Madrid ɗin ta sha kashi a wasa huɗu, Madrid ta ci guda ɗaya. Amma in ka duba kuma a wasa tara, za ka ga Madrid ɗin ce ta samu nasara sau biyar, a Barcelona sau huɗu. To inda gizon yake saƙa shine wannan shine haɗuwa ta waɗannan kulablukan ta 263. Sannan kuma shi wannan kofin na Copa del Rey, Barcelona ta ɗauke shi sau 16, Madrid ɗin ta ɗauka sau 13. Idan muka ɗauka shi kansa wannan wasan, akwai wato wasu abubuwa da za su faru. Na farko, Madrid ɗin ta doke Athletic Bilbao da ci 5, ita kuma Real Madrid ta samu nasara da ci 2-1 a kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. To Kylian Mbappe da ake tunanin ba zai buga wasan ba, yanzu ya dawo ya shiga cikin sahun masu training, kuma ana sa rai ma za a iya ma fara wannan wasa da shi. In ba a fara da shi ba, to zai iya shigowa a second half. Barcelona, Lamine Yamal ya shigo a wasan second half kenan a wasan da suka yi da Athletic Bilbao, shi ma ana ganin yau ɗin nan za a fara wasa da shi. To idan aka duba gaba ɗaya kuma za a ga cewa shi wannan wasan ya kasance kamar yadda na yi magana, wasa ne za a buga shi ba a gidan kowa ba, za a buga shi a Jidda a Saudi Arabia, wanda wannan wasan kaga kamar ba a gidan kowa ba ne. Saboda haka wanda ya fi ƙarfi shi zai samu nasara akan wannan wasa. Alƙaluma na nuna cewa kamar Barcelona a yanayin yadda take da ƙarfi, take leading a La Liga da maki 4 akan Madrid, ta ci Athletic Bilbao da ci 5, ɗan wasan Lamine Yamal ya dawo. Sannan kuma a wato wannan haɗuwa da ake, in ka duba wasa biyar da suka gabata, Barcelona tana cin wasanni har guda huɗu akan Madrid ɗin da ta samu ɗaya. Sai ake ganin kamar Barcelona ta fi wato damar cinye Real Madrid, wanda kuma a yadda wasanni suke tsakanin waɗannan kwalaunuka guda biyu, yawanci ƙoƙarinka ko rashin ƙoƙarinka wato baya tasiri idan aka zo a shi wannan wasa na El Clasico. Sai ka ga cewa a duk wanda ya zo kawai zai iya cinye wani. Sannan wannan shi ne karo na huɗu kuma da suke haɗuwa a wannan kofi. Za ka ga a shekara huɗu a jere duk su ne suke haɗuwa, Barcelona da ita Real Madrid su ne dai suke haɗuwa. To kaga wannan abu ne da gaskiya zai ja hankali matuƙa da gaske. A ga 'yan wasa kuma yanzu, Kylian Mbappe shine ɗan wasan da ya top scorer, wato ya ja ragamar cin ƙwallaye a La Liga da aka yi, ma karɓi ma na Europe ɗin gaba ɗaya. Sannan gashi yanzu ma ya ƙara ɗora, shi ne yake jan ragamar cin ƙwallaye a La Liga a bana. Ɗan wasa Lamine Yamal ɗan wasa ne da shi ma yana matuƙar haskawa, yana ƙoƙari ƙwarai da gaske, kuma shi ne ɗan wasan da ya na uku ma a wato gwarzon Ballon d'Or da aka bayar. Sannan kuma ga ɗan wasa Raphinha ya dawo daga ciwo ya murmure, wasan da aka yi da Athletic Bilbao ƙwallo biyu ma ya samu ya ci.
To wayannan abubuwan ake ganin kamar za su iya samun nasara a kan Madrid. To Madrid kuma dole sai an yi duba da cewa ɗan wasa Kylian Mbappe fa yana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Amma ƙalubalen shine ɗan wasa Vinicius baya ƙoƙari. Wasa 15 ba tare da ya zira ƙwallo ba, wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne a gun Madrid. Sannan a wannan wasan da za a yi, ɗan wasa Antonio Rudiger ana tunanin ba lallai ya buga ba saboda ya samu ya gama warwarewa ba wasan da suka yi da Athletic Bilbao. Amma dai za a bincika lafiyar a ga wataƙila ko zai iya buga. Rodrigo ya ɗan samu matsala, amma dai shi ma ana tunanin ko zai iya buga wannan wasan. To gaskiya wannan wasan kusan a yanzu abin da yake.